Ina yabo gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in zama tattauna game da yaƙin Rasha da Ukraine kan al'amari mai girma, shine barazanar faɗawa duniya cikin yaƙin duniya na uku. Wannan kalmar kalma ce mai nauyin ji, da hankali zai tashi da sanda aka ambaci yaƙin duniya na uku, domin barazana ce da za ta idan ta afku za ta wulaƙanta dukkan wani mai mutunci, ta tozarta dukkan wani mai daraja, ta mayar da waɗanda da manya ne su dawo makaskanta, ta hargitsa duniya, ta hana wutar lantarki, ta hana sabis ɗin yanar gizo, ta hana mutane wutar lantarki, ta hana dukkan wasu kayayyaki na more rayuwa. Matsawa daga wannan ƙasa zuwa waccan ƙasa zai dakata. Haka zalika a cikin ƙasa ɗaya ba tafiye-tafiye suna iya zama matsala. Za a faɗa tsananin yunwa da tsananin tsada ta hauka wacce ba a taɓa gani irin ta ba. Za a iya faɗawa yanayin da mutane za su je su ba da kuɗi suna so su sai abu ga kayan amma ba za a iya ba su ba komai yawan kuɗin. Duka yaƙin duniya na uku yana iya haddasa wannan fitina, yana iya bayuwa ga kaurewar mafi yawan ƙasashen duniya da wannan yaƙi, sawa'un ƙasashen da suke da hannu a ciki ne da waɗanda ma ba su da hannu a ciki. Yana iya samar da sababbin 'yan tawaye, sababbin ɓarayi masu hatsari ɗauke da muggan makamai waɗanda za su kwata ko waɗanda za su samu a matsayin ganima a cikin waɗannan yaƙuƙuwa. Sai kuma barazana ta biyu shine faɗawa duniya cikin wato yaƙi ta hanyar amfani da makamin nukiliya, wanda wannan shine mafi sharrin abu. Ko da a ce duniya da a yaƙin duniya na uku ba makamin nukiliya, da a ce an yi faɗan makamin nukiliya ba yaƙin duniya ba, to wanda a ce ma yaƙin duniya aka yi ɗin ba tare da an yi amfani da makamin nukiliya ba. To akwai barazanar duniya za ta iya faɗawa duka biyun, yaƙin duniya tare da amfani da makamin nukiliya. Ba shakka wannan musiba ce mai girma. Waye yake so ya assasa wannan yaƙin? Magana ta gaskiya ba kowa ba ne sama da ƙasashen yamma, musamman a shugaban ƙasar Amurka mai barin gado Joe Biden, shine akan gaba wajen jefa duniya a cikin waɗannan fitintunu, duka saboda manufofinsu na siyasa, ƙoƙarin bakanta Rasha da ƙoƙarin karyata da ƙoƙarin fusata ta ta hanyar yin amfani da Ukraine su mata bulala. Mun ji yanda wato a cikin shirin da ya gabata shi kansa Zelensky yake hasashen yiwuwar yaƙin nan ya zo ƙarshe, da yanda muka ji G7 na ƙasashen Turai suka ci alwashin za su ƙara ƙaƙuba Rasha takunkumi, inda muka ce Zelensky bai waiwayi maganinsa ba, ya fi karkata ga farin cikin wato idan Putin ya hau kujerar mulki zai kawo ƙarshen wannan yaƙi. To ba a daidai wannan lokacin kan uwar gami a ƙarƙashin gwamnatin Biden, wanda shine kan gaba wajen wannan fitina, ana ci gaba da ainihin wato yaƙin ya ƙara ɗaukar zafi, ya ƙara jefa al'ummar duniya baki ɗaya cikin fargaba da razani, musamman mutanen Ukraine da Rasha da ƙasashen da ke maƙwabtaka da su. Shine Biden ya amince a ranar Lahadin nan, ya amince a ranar Lahadi da ta gabata, ya amince da ainihin wato Ukraine ta yi amfani da makamai masu cin doguwar tazara, masu cin dogon zango, wanda Amurka ta ba wa Ukraine, wanda aka ɗauki lokaci wato yana neman izini shi Zelensky ya amfani da su, kamar yadda shi kansa neman izinin umarni ake bashi a zahirin gaskiya da ya nemo izinin a fili kawai don duniya ta gani saboda siyasa, amma so ake a bashi umarni da amfani da makaman. Ana so a ainihin wato ko shiga cikin yaƙin kai tsaye, amma ana jin tsoron abin da zai je zo. To a lokacin da Trump ya ci zaɓe, ake ganin duka ka iya cewa kai tsaye kwanaki da ko 'yan satuttuka suka rage Trump ɗin ya ɗare kujerar mulki, Biden ya fice. To fa Biden yana ƙoƙari kafin ya tafi sai ya haddasa fitina. Kafin ya tafi sai ya haddasa fitina, wadda wannan fitina shi kansa Zelensky zahiri ya nuna ba san ta yake ba, so yake a kawo ƙarshen wannan yaƙi, saboda ana amfani ne da shi, ana amfani da ƙasarsa ne kawai don ƙara dagula zaman lafiya da kuma ƙara fusata Rasha, ita kuma Ukraine a batta a cikin matsala. To gashi dai sun ƙara tursaso shi kuma ma ta hanyar ba shi izinin ya amfani da waɗannan makamai, kuma ma an ce har ya kai harin, kamar da kafafen yaɗa labarai irin su CNN suka tabbatar da hakan. CNN ta wallafa cewa Ukraine ta harba makamai masu linzami masu cin doguwar tazara a karo na farko wanda Amurka ta kera. Ukraine ta harba waɗannan makamai a waɗanda ake kiransu da suna ATACMS na ƙasar Amurka. Sun ce harin ya zo ne kwanaki 2 kacal bayan da Biden ya baiwa Kiev izini na ta yi amfani da waɗannan makamai, kamar da suka nakalto daga wato sojojin Rasha cewa na sama, sojojin saman Rasha sun ce sun harbo makamai ɗaiɗai har guda 5 Masu linzami masu cin doguwar tazara wanda Ukraine ta harba, sai dai baraguzai na waɗannan makamai da aka lalata a sama sun fada a wani sansanin soji, wanda hakan ya haddasa 'yar ƙaramar gobara ba tare da asarar rayuka ko asarar dukiya ba. To fa uwa masu kallo, Allah muku rahama, yin amfani da waɗannan makamai masu cin doguwar tazara na ATACMS na ƙasar Amurka da Ukraine ta yi, hakan ba komai yake nufi ba sai ƙara dagulewar wannan yaƙi, domin hakan fusata Rasha ne. Domin tun gabanin Ukraine ɗin ta harba, Rasha ta yi gargaɗi. Putin ya ce yin amfani da makamai masu linzami na Amurka a cikin wannan yaƙi da Ukraine za ta yi, hakan yana nufin Rasha za ta iya amfani da makaman nukiliya. Rasha ta yi wannan gargaɗin. Ta yi wannan gargaɗin, amma duk da haka sai da suka harba. Ukraine ba ta harba waɗannan makamai akan kanta da zaɓin ta ba, sai da umarnin manyan ƙasashen Turai, musamman Amurka da sauran ƙawayen ƙawance a ƙasashen ƙawance na ƙungiyar tsaro ta NATO. Suna so ne su dagula yaƙin kafin Trump ya zo. Don da ko da yana so ya tsayar da yaƙin, za a yi wa Rasha wata ɓanna da tsaye da yaƙin zai iya yin wahala, ko kuma an riga an wa Rasha muguwar ɓanna. Wannan duk a matakansu na wato ko ci gaba da yin abin da duniya ba ta so, shine yaƙi. Wannan shine halin ita wannan jam'iyya wacce aka kawar da kuma halin ƙasashen da ke mara mata baya. Daga nan gurin duniya za ta fahimci akwai mutanen da su ne suka hana duniya ta zauna lafiya. Da za a samu canjin shugabanci a Amurka kamar da aka a sauran ƙasashen Turai kamar da aka samu a cikin Amurka, ta yiwu abubuwa su zo da sauƙi. Saboda su ma sauran ƙasashen duk da suna biyayya ne ga gwamnatin, ta yadda idan Trump ya zo za su yi mata biyayya. To amma dai Biden ya tayar da irinsa ne. Ina nufin da yawa daga cikinsu su ma suna da ra'ayi na ci gaba da zub da jini da haddasa fitina. To saboda haka ana nema a jefa duniya a cikin yaƙin makami mai linzami, a yaƙin afuwan makamin nukiliya, ana neman a jefa duniya a cikin yaƙin duniya na uku. To fa bayan wannan tuni Putin ya rattaba hannu akan amincewa da canje-canje a wato aƙida ta wato amfani da nukiliya, wanda a da Rasha ta sa shi kamar a cikin jerin abubuwan da aka haramta yin amfani da su, amma kuma ina nufin bata ba da dama a yi amfani da su ba, amma ƙarshe dai Putin ya rattaba hannu akan amincewa da yiwuwar a yi amfani da waɗannan makamai na nukiliya. Haka zalika Rasha ta sanar da amincewarta da shigowar sababbin ƙawayen ƙawance a cikin wato taimakekeniya ta yaƙi, wanda mun riga mun ga yadda wato Koriya ta Arewa ta turo sojojinta ɗauke da makamai da yadda hakan ya janyo cece kuce. Ƙasar Belarus tana cikin ƙasashen da Rasha ta gargaɗin an kai mata hari kamar an kai mata ne. Idan aka kuskura aka kai hari akan wato Ukraine ta harba makamai masu cin dogon tazara akan Belarus, to ba shi da marafa da ta harba akan Rasha, saboda kawanceceniyar su, ba ma kawanceceniya ba, saboda kasancewar tana cikin ƙasashen da Rasha take iko da su. Kakakin Kremlin wato Dmitry Peskov ya fito shi ma ya yi gargaɗi game da abin da Amurka ta yi, inda ya ce amincewa da Biden da ya yi, amincewa da gwamnatin Biden ta yi na Ukraine ta amfani da makamai masu cin doguwar tazara, hakan yana nufin wato ƙungiyar ƙawance ta NATO za ta shiga yaƙi kai tsaye da Rasha. A cewarsa suna iya bakin ƙoƙarin su ga ana duniyar nan tana tafiya ba tare da makamin nukiliya ba. To amma dai abin da Amurka take hakan na matsa Rasha da ta yi amfani da waɗannan makamai na nukiliya a kan ƙasar da ita ba ta da waɗannan makamai. Domin matuƙar Ukraine za ta yi amfani da makamai masu cin doguwar tazara ta kai hari akan manyan cibiyoyi na Rasha ko akan fararen hula, to fa hakan zai iya matsa Rasha ta harbi Ukraine da makaman nukiliya. Amurka za ta yi amfani da makaman nukiliya wajen yi wa Ukraine martani. Kaga kai tsaye yaƙin ya tashi daga kan me? Ya tashi daga kan wato Ukraine ya koma tsakanin Rasha da Amurka, inda yaƙin zai tashi da sunan Amurka ma ya koma yaki tsakanin wato Rasha da ƙawayenta da ƙungiyar tsaro ta NATO, wanda hakan ma'anarsa kawai shine faɗawa duniya cikin yaƙin duniya na uku. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine hatsarin da ake ciki, kuma shugaban ƙasar Amurka mai jiran mai barin gado shi yake ƙoƙarin ya jefa duniya a cikin wannan bala'i duka saboda manufofinsu na siyasa, saboda Trump zai zo ya hau mulki, dole ana hasashen zai takaita waɗannan fitintunu, akalla in bai ga bayansu ba, kusan ana sa rai 80% na waɗannan fitintunu suna iya kaucewa. Don haka bari ya haddasa fitintunun da ko da ya zo ba za a sami zaman lafiya ba. Domin idan duniya ta kaure da yaƙin duniya na uku, ta ina Trump ɗin ma zai iya mulki? Ta ina zai iya mulki cikin kwanciyar hankali balle har ya dakatar? Sai dai kawai ya riƙa yin abin da zai kare Amurka, domin aka riga aka shiga fa an shiga kenan. Domin ko da a ce wannan yaƙi duka an yi shi ne cikin awanni 24, kwana ɗaya kenan, to fa ɓannar da zai yi ba kaɗan ba ce. Allah kaɗai san miliyoyin rayukan da za a iya rasawa. Allah kaɗai san dubunnan rayukan da za a iya rasa ta dalilin wannan yaƙi na duniya idan ya faru, musamman yaƙin makaman nukiliya, wanda a lokaci guda Allah kaɗai ya san irin wato dubunnan mutanen da zai wato an harba makaman nukiliya akan wata ƙasa zai salwantar, da Waɗanda zai nakasta, ya makantar, ya kuruntar, ya jikkata, da irin asarar da zai janyo a duniya. Ko da na awa 24. Balle ana jin tsoron idan ya kullu yana iya ɗaukar shekaru, kamar yadda 'yan uwansa yaƙin duniya na ɗaya da na biyu suka ɗauki shekaru. Yaƙin duniya na ɗaya an yi shi 1914 zuwa 1918, kaga ya kwashe kimanin shekaru 4 ana yin sa. Yayin da yaƙin duniya na biyu aka yi shi daga 1939 aka ƙare shi 1945, kaga ya kwashe kimanin shekaru 6 ana yi kenan. To duk yaƙin da yanzu muka duba yaƙin Gaza, yaƙin Gaza fa yanzu magana ake yayi shekara ɗaya kacal da 'yan watanni, amma ku duba yadda ya salwantar da sama da mutum 40,000. Yaƙi ne na kawai ƙasa ɗaya da wata ƙasa, mu ce ko mu ce wani yanki da wani yanki, amma ga abin da ya haifar. Ba za mu ce yanki da yanki ba, sai dai ma mu ce tsakanin Isra'ila da Gaza kawai, tsakanin Isra'ila da Gaza, wanda shi ma yaƙi ne ba za ka kira shi yaƙi ba, yaƙi kawai ka iya kiransa da suna mamaya. To amma ga irin salwantar da rayukan da ya yi. Yaya kuma inda a ce yaƙi ne da ya haɗa da wato yanda Isra'ila ta mamaye nan, su ma can za a mamaye su, nan su kashe irin adadin da Isra'ila ke kashewa, su ma can ana kashe musu. Kaga hakan na nufin zuwa yanzu wataƙila da an kashe akalla mutum 100,000 a cikin shekara ɗaya kaɗai. To ya kuma idan yaƙin ya tafi shekara 2, shekara 3, shekara 4, ko ya tafi shekara 5, 6, wato irin yaƙin duniya na biyu. To da wannan ne ake gani idan aka ce za a yi yaƙin duniya na uku a wannan lokacin, za a yi asarar rayuka sama da irin asarar rayukan da aka yi a yaƙin duniya na ɗaya da na biyu. A yaƙin duniya na farko akalla an kashe sojoji kimanin mutum miliyan 9, kamar da ake kiyasin akalla an kashe fararen hula mutum miliyan 6, total ɗinsu ya kama an kashe mutum miliyan 15 kenan, duka a cikin shekaru 4. Kamar yadda a yaƙin duniya na biyu, wanda shi ma saboda duniya ta ƙara ci gaba, adadin kuma da yanayin yanda wato shekarun suka fi yawa, can shekara 4 ne, wannan shekara 6, akalla an ce an kashe sojoji miliyan 21 a yaƙin duniya na biyu. Akalla sojoji mutum miliyan 21, yayin da fararen hula akalla an kashe kimanin fararen hula mutum miliyan 40, wanda total ya ba da akalla an kashe mutum kimanin mutum miliyan 60. Wannan kawai hasashe ne ake yi, kiyasi ne, ba zai zama hakika ba, ya iya haurawa adadin, yana iya raguwa, amma dai an kusanto zuwa ga adadin ne daidai da lissafin da aka yi. To abin tsoron da barazanar shi ne wannan adadin da muka ambata muku, aka haɗa yaƙi mutanen da aka kashe a yaƙin duniya na ɗaya, wato mutum miliyan 15, da mutum miliyan 60 da aka kashe a yaƙin duniya na biyu, kaɗa zai baka mutum miliyan ainihin wato 81. Wannan adadi da aka ambata kimanin mutum miliyan 81 waɗanda aka kashe a yaƙin duniya na ɗaya da na biyu, ana jin tsoro, ana fargabar idan yaƙin duniya na uku ya kulla a wannan lokacin da muke ciki, ana jin tsoron za a iya kashe wannan adadin akalla cikin watanni 6 kaɗai. Mutum miliyan 81 ana iya kashe su a cikin watanni 6, abin da in ka haɗe gaba ɗaya wancan can shekara 4 nan shekara 6, duka zai baka akalla shekaru 10. Saboda me? Saboda ci gaban da duniya ta yi yanzu ya fi na da, makaman ba irin na da ba ne. A kullum duniya ƙara ƙirƙiro sababbin makamai masu hatsari take, adadin ƙasashen da suka mallaki makaman nukiliya ƙara yawa suke, yayin da wasu sun ɗauko hanya amma ba su kai ba, yayin da wasu suka mallaki wasu makaman masu kama da makaman nukiliya suna iya aikin da aƙalla kusan rabin, ko kuma in bai kai rabi ba, ɗaya cikin uku na aikin da makaman nukiliya za su yi. Za mu samu cewa ƙasar Iran tana da su da sauran wasu ƙasashe. Almuhim wannan zai tasiri wajen adadin yawa. Haka zalika population ɗin mutane na yanzu ya yi yawa sama da na da. A lokacin da aka yi yaƙin duniya da ɗaya da na biyu, mutane ba su kai yawan haka ba, amma yanzu population ɗin ya yi yawan gaske. Duk inda aka ce za a harba wasu makamai, to za a ga rayuka ne birjik suna zuba sama da na da. To saboda haka akwai matsala sosai. Akwai matsala, dole ne duniya ta tashi tsaye ta kame hannun waɗannan ƙasashe kada su faɗa cikin wannan yaƙi. Wataƙila Allah ne yake son duniya da rahama, shi yasa ya duk irin matakai da aka bi na a kashe Trump ba a yi nasara ba, Allah ya kawo shi, domin ga dukkan alamu shi ne wanda zai dakatar da duniya daga faɗa cikin wannan yaƙin duniya na uku wanda Biden yake nema ya jefa duniya. Za ka yi mamaki wani mutum guda ɗaya ya zama matsala. Na'am, ba shi kaɗai ba ne, da gwamnati da komai da komai, amma dai bisa umarnin gwamnati sa. Ba abin mamaki ba ne ba, domin Hitler shi ya jagoranci kisan kiyashi wanda 'yan Nazi suka yi. Duk wasu kashe-kashe da ake a duniya da duk wasu yaƙuƙuwa, za a iya fito ma da wanda shine sila wanda ya haddasa waɗannan yaƙe-yaƙe. To haka yanzu idan yaƙin duniya na uku ya ɓarke, ka iya cewa Biden da Zelensky kusan su ne sila da kuma Netanyahu. Domin a gabas ta tsakiya in duniya ta ɓarke da yaƙi, can ma abin zai yi tsamari. Abin da ya faru a nan yana iya ci gaba da faruwa a can, domin Larabawa in suka duniya ta ɓarke da yaƙi, ba ma ka shiga yaƙi ba sai a shigo da kai da ƙarfin tsiya, ba na ji za su tsaya su sa ido, za su haɗe kai ne, kuma Isra'ila za ta kwashi kashinta a can gabas ta tsakiya. Haka abin yana iya kwaɓewa, fitintunan suna iya girmama, suna iya faɗaɗa har su shigo yankunanmu na Afirka.
To saboda haka babu abin da ya kamace mu irin addu'a. Mu ta addu'a Allah ya yafewa al'umma, Allah Ubangiji ya kautar da fushinsa da kan al'umma, domin ga dukkan alamu duniya ta faɗa cikin fushin Allah. Shi yasa Allah ya cakuɗa yaƙi tsakanin mutane, domin Ubangiji tuni ya gaya mana cewa Allah mai iko ne, qul huwal qadiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd. Mai iko ne sauko muku da azaba ta saman ku ko ta ƙasan ku, ko kuma ya cakuɗa sashen ku ga sashi, ya haɗa ku faɗa. Allah ya ce dan ya ɗanɗana sashen ku azabar sashi. Da in Allah ya so shine yaƙi, zai iya saukar da yaƙi a tsakaninmu, ɗan ƙanƙanin sababi ya ta girma har sai duniya ta ɓarke da yaƙi. To a yanzu ma yaƙi yaƙi da ake akwai fushin Allah saboda sababai da suka yawa, ƙungiyoyin auren jinsi, ƙungiyoyi na ainihin wato ko shan jini, ƙungiyoyi na shirka da Allah da abubuwa da yawa da mutane suke da sunan yanci. Ana ganin kamar yayi tasiri wajen ba ma ake gani ba, dalilai na Qur'ani da Sunna sun tabbatar da yana cikin abubuwan da suka yi tasiri duniya ta faɗa cikin wannan yanayi. Haka wannan tsadar rayuwar ta bala'i da duniya ta faɗa da duk abin da kake gani, wanda annoba ma tana cikin rundunar da ake jin tsoro Allah zai iya aikowa duniya, kamar da mun ga yadda corona ta zo ta yi wa duniya ɓanna ta tafi. To Allah yana iya aiko da abin da sama da corona ne idan mutane ba su koma ga Allah ba. Da haka dole ne waɗanda su ne ahalin Allah ya dube su, su tsaya su kyautata alaƙa su da Allah, sai Allah ya ji kan duniya albarkacin su sun gyara. Amma aka rasa mai gyara, ya zama ba bambanci tsakanin musulmi da kafiri, ba bambanci tsakanin mumini da fasiki, kowa ya zama mutumin banza, kowa duniya yake so. To fa idan bala'i ya sauka, ko an yi addu'a ma Allah ba zai karɓa ba. Wanda yanzu ma irin addu'ar da ake ganin abubuwa ba sa tafiya yadda ya kamata, ba rasa alaka da lalacewar musulmai. Idan musulmai suka gyaru, su zuciya su ta kyau, to har kafirai ma sai sun ji daɗin gyaruwar musulmai, domin Allah zai dubi duniya da idan rahama, saboda musulmai za su shagalta wajen umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, wanda da shi ne Allah ke jikan al'umma. Za su shagaltu wajen jin kan masu rauni, wanda da wannan ne Allah ke jikan al'umma. Amma idan musulmai suka gurɓace, to za a kai gabar da annabi ya gargaɗe mu cewa ku umarni da kyakkyawan aiki, ku hani da mummuna. In ba haka ba Allah zai ɗora wasu akan ku azzalumai waɗanda ba za su ji kanku ba, za su ji tsoron Allah game da ku ba. Ku yi ta addu'a kuma ake amsa muku. Allah Ubangiji ya kyauta. Saboda haka wannan ƙarin bayanin na ƙarshe shine abin da muka alƙawarta muku a shirin da ya gabata game da yaƙin Falasɗina da Yahuda. Muka ce me yasa yaƙin ya ƙara ɗaukar zafi sosai a Gabas ta Tsakiya da kuma tsakanin Rasha da Ukraine. Wannan ita ce amsar abin da muka ambata, shine Biden shine ke ƙoƙarin rura wa wutar wannan yaƙi, saboda baya so a ce Trump ya zo ya kawo ƙarshen yaƙin, a ce gwamnatinsu ta gajiya wajen samar da tsaro ko ta jefa duniya cikin matsala, Trump kuma ya kawo zaman lafiya. Haka zalika ɓangarorin guda biyu suna ta jin kowanne yana ta ƙoƙarin ƙara ɗaukar zafi domin ɗaukar fansa gabanin a dakatar da yaƙin, da kuma jin tsoron yaudara kada ta bullo daga ɓangaren Trump ɗin bayan wani ya yi sanyi ya karkata. Ala halin, babu abin da ya kamata a wannan lokacin saboda addu'a Allah ya kawo duniya aminci. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.